Barazanar ficewar Iran daga cikin ƙungiyar NPT mai lura da takaitar makaman nukiliya. Ku zo mu karanta rahoton jaridar Yammacin Duniya a tare da ku. Wata jarida ta wallafa wannan labarin cewa ƙasar Iran tana yunƙuri, masu ra'ayin mazan jiya na yunƙurin ficewa daga yarjejeniyar NPT ta takaita makaman nukiliya, amma a ɓangare guda ƙasar ta Iran ba ta fatan samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasar da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China, kasancewarsu abokan ɗasawata a ɓangare guda. Kenneth Pollack, wanda ya kasance mataimakin shugaban hukumar nan ta Middle East Institute, ya shaida wa kafar Iran International wannan rahoto wanda su kuma suka wallafa da yammacin wannan rana. Rahoton ya bayyana cewa ƙasar Sin, ma'ana China, da kuma Rasha ba za su so ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, musamman ma kuwa ƙasar ta China, kasancewar tana tunanin mallakar makamin nukiliya ga ƙasar Iran ka iya kasance mata wata babbar barazana. Shi yasa za su so yadda za a yi ƙasar ta Iran ta kasance tana bin dokokin da ƙungiyar NPT ta takaita makaman nukiliya ta shimfiɗa mata. Kuna ji na rahoton ƙasashen duniya, mu ci gaba da tafiya. A cewar Pollack, ƙasar Iran da ƙasar Amurka sun da tarayyar Turai sun shiga wani takaddama tun biyo bayan yaƙin da ya gudana na tsawon kwanaki 2 a cikin watan na tsawon kwanaki 12 a watan Yuni, wanda wannan yaƙi ya dakatar da shirin tattaunawa da ake yi akan mallakar makaman nukiliya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen yammacin Turai. Tun ƙarshen mako, takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Turai ya dawo kan ƙasar Iran, wanda hakan ya sanya ƙasar Iran rugawa ga ƙasar China da kuma ƙasar Rasha domin agaza mata akan yadda za a ture wannan takunkumi. Sai dai duk da yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta Iran ta ƙulla da birnin Moscow, ma'ana ƙasar Rasha, ƙasar Rasha ta yi amfani da taka tsantsan gurin takaita goyon bayanta ga ƙasar Iran, abinda bata ayyana ta gabatar da wani mummunan abu wanda ka iya jawo mata rashin jituwa da wasu ƙasashen da suke goyon bayan sanya takunkumin ga ƙasar ta Iran ba. Hakanan a cikin yarjejeniya wadda ta ɗauki tsawon shekara 25 wadda a ƙulla ta tun 2021 tsakanin Rasha, afuwa 2001 tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar ta China, wanda ƙasar China ta yi alƙawarin saka hannun jari a ɓangaren makamashi na ƙasar Iran, wanda aka bayyana shugaba Masoud Pezeshkian a tattaunawa da ta gudana a baya a birnin Shanghai na ƙasar China, shugaban bai iya taka wata rawa ta a zo a gani ba, wanda jarida ta wallafa cewa hatta hoton shugaban bai fito da kyau a cikin hotunan da aka ɗauka ba. Pollack ya ci gaba da cewa kuɗaɗen shiga wanda su ne ginshiƙin tattalin arziki da yake riƙe ƙasar Iran, ma'ana kuɗin man fetur. A halin wannan takunkumi, Iran ta samu kanta a mawuyacin hali, wanda abin take fitarwa a rana zuwa yanzu baya wuce ganga 1,500,000 zuwa ganga 1,700,000, wanda hakan ya yi matuƙar ƙaranci a sakamakon abin take fitarwa a baya, wanda kuma tana fitar da wannan mai ne ta hanyar ɓoyayyar hanya wadda ƙasar Amurka bata sahale ba. Sai dai yana bayyana cewa wani ƙarin takunkumin da ka iya biyo baya a nan gaba da ƙasar Amurka ka iya takaita yawan wannan mai zuwa ganga 500 a kowace rana. Hakan ko za ta faru ne ta hanyar amfani da fasaha wanda ƙasar Amurka za ta gurin toshe hanyoyin safarar mai da ƙasar Iran take amfani da su na ɓoye. A cewar jagoran na ƙasar Amurka, ya bayyana cewa yayin da jaridar ta ƙasashen yamma ta wallafa labarin, ya bayyana cewa matuƙar haka ta faru, talaka shine wanda zai fi shan wahala a ƙasar Iran sakamakon tashin hauhawar farashin kayayyaki tare kuma da mugun tashin goron zabi da dalar Amurka ta yi a ƙasar a halin yanzu. Rahoton ya bayyana cewa biyo bayan sati 2 da aka ɗauka da wannan takunkumi, ma'ana sati 1 da kwanaki da wannan takunkumi, farashin riyal, kuɗin ƙasar ta Iran, ya yi mummunar faɗuwa yayin da aka samu tashin goron zabi na kayayyakin masarufi, dangin abinci da kuma farashin man fetur ya yi mummunar ɗagawa a ƙasar ta Iran, tare kuma da ƙaruwar kunci, wanda hakan ke bayyana cewa ka iya samun bore daga 'yan ƙasa nan da kowane lokaci.